Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku wasu abubuwa guda biyu wanda musulmai da yawa suna da sha'awar ganin sa. Ma'ana zan nuna muku abin da yake faruwa a masallacin Makka da kuma masallacin Madina, wato masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wayannan abubuwan da suke faruwa suna faruwa live ne, ma'ana a take, ba wai tsohon labari za a ɗauko ba, abin da yake faruwa a take a wayannan masallatai guda biyu. Ku biyo mu ku sha kallo. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka dinka ganin abin da yake faruwa a Ka'aba sannan kuma da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma za ka dinga ganin sa live ne, ma'ana wanda yake abin da yake faruwa a take, misali duk activities ɗin da suke faruwa a wannan yanayin lokacin da ake a wannan masallatan guda biyu. To abu na farko da za ka fara yi, sai ka zo cikin Play Store. Gashi nan na shigo cikin Play Store. Kana zuwa Play Store, a nan sama gurin searching sai ka zo ka rubuta Ka'aba TV. Kun ga haka? Sai ka yi searching. Kana yin searching, gashi nan wannan za ku ɗauko, gashi nan wannan, kun gan shi, Ka'aba TV wannan. To idan ka zo sai ka danna akai. Bari mu danna akai ku gani. MB 3 ne. Kun gani, mutum 327,000 ne suka yi review, nauyinsa 3.9 MB. Sai dan shekara 3 abin da ya sama shine zai iya ɗauko wannan application ɗin. Sannan bari mu gefe ku gani. Sannan mutum 50,000 zuwa sama ne suka yi downloading application ɗin, saboda application ɗin ba shi da ba a daɗe da haɗa shi ba, so kuma mutane da yawa ba sa yawan amfani da shi saboda ba a san shi ba. To wannan dai ina fatan yanzu za ku san shi. Sai mu zo sai mu danna install a kai. Gashi nan nan gurin, sai mu danna install, sai mu jira. Gashi nan yana installing. Yawwa, ya fara. Saura 3 MB, 3 MB ne, 3.91 MB ne. So amma yanzu zai gama. Sorry, network ɗinmu ne ke ɗan yin slow, amma ya kamata a ce ya ƙara satin da MB 3 ne. Yanzu zai gama insha Allah. Ya kusan gama, ɗan yi haƙuri. Yawa, gashi nan ya gama, yana installing. To gashi bayan ya gama installing sai mu zo mu danna open. Kana danna open, kun ga me aka rubuta? Gashi nan a sama an rubuta live Ka'aba. Kun ga? To yanzu idan kana so ka ga abin da yake faruwa a Makka, kun ga nan gurin ga wani guri da aka rubuta da dan fari ya dan, ma'ana kana kan ɓangaren Makka kenan, kana so zaka ga Makka. Idan zaka yi playing abin da yake faruwa a Makka, nan da zaka zo ka danna. Kun ga wannan gurin kamar bidiyo, sai ka danna. Kana danna zaka ga duk abubuwan da suke faruwa a can gurin a Makka. Nan sai ranar sama nan kuma gashi nan zaka koma nan gurin Madina ne. Kun ga yanzu ba akan Madina muke ba, bari mu dawo kan Madina. Misali ga mu nan mun dawo. Kun ga mun dawo Madina, akwai channel guda biyu. Akwai channel 1 shi ma kamar yadda yake a wancan na Maka, akwai channel 2, kun ganta? To wannan gashi nan, idan zaka danna play ka kalla, sai ka kalla. Akwai Quranic, wannan Quran TV gashi nan, shi kuma abubuwa ne akan abubuwan Qur'anai da kuma karatuttuka haka dai. To amma mu magana da muka zamu nuna muku abin da yake faruwa yanzu a cikin garin, misali Madina, masallacin Madina. To yanzu misali ga wannan, bari mu shiga wannan channel 2, masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga? To sai mu zo mu danna akan nan gurin inda na yi na zagaye ɗin nan. Misali sai na zo na danna. Ina dannawa, ba zan daɗe ina kallo ba saboda matsala ta copyright. Za ku ga duk abin da yake faruwa a gurin a take. To network ɗina ne yake ɗan yin slow, amma dai fara. Kun gani, gashi nan ya fara. Kun gani abin da yake faruwa kenan a Madina yanzu haka. Sai ka dawo baya. Kun ga na gama da shi, sai ka zo sai ka kulle talla. To haka ma wannan na biyun shi ma haka zaka zo ka kalle shi. In ka danna haka zaka dinga kallo duk abin da yake faruwa a yanzu a take, shi zaka dinga gani. To bari mu koma kan Maka. Shi ma Maka idan zaka kalla sai ka zo misali wannan, bari mu danna akan wannan, shi ma sai ka zo ka danna. Kana dannawa haka zaka ga shi ma abin da yake faruwa a Maka shine abin da yanzu zaka dinga gani haka yanzu a yanar a wannan ɗinka. Kun gani, shi ma yanzu gashi nan Maka muna kallo. To network ne. Kun ga wannan abin shine yake faruwa a Maka a take, kuma live ne, ba wai tsohon abu ba ne, yanzu yanzu ake ɗaukar sa. To da fatan kowa ya fahimci abin da na koyar. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. To.
To wannan shine dai hanyoyi guda biyun da zaka kalli Makka da zaka kalli Ka'aba da kuma Madina TV, zaka kalli masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan za ku yi min subscribing channel ita. Nagode. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce mu. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na kai tsaye da zarar na saki. Nagode. Sannan kuma mutanen da suke mana subscribing channel, muna ta godiya, Allah ya saka da alheri. Abubuwan mu suna ta ƙara ci gaba, muna ta godiya, Allah ya saka da alheri. Nagode.